Idan ka manta password ɗinka na kowane account, wataƙila zai iya kasancewa Instagram, TikTok, YouTube da sauransu, ko kuma wani website ka je ka yi rijista amma ka manta password ɗin da ka yi amfani da shi a wannan website ɗin. A wannan bidiyon zan nuna muku wani ɓoyayyen guri da za ka je ka ga duk wani password da ka yi amfani da shi a wani application ko a wani website. Idan ka shiga gurin za ka gani, saboda me? Hakan zai taimaka ka gano password ɗinka ba tare da ka canja wannan password ɗin ba. Mu shiga don nuna muku. Abu na farko da za ka fara yi, ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kana shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka zo saman nan gurin inda Gmail ɗinka yake, sai ka danna. Kana dannawa, ga wani guri da aka rubuta Google account, sai ka danna akai. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta password manager, sai ka danna akan password manager. To wayannan duk wani website ko kuma wani application da ka yi amfani da email ɗinka ka saka password, misali yanzu kamar wannan addis ɗin nan, ina so na shiga na ga password ɗin da na yi amfani da shi a wannan gurin ba tare da na canja password ɗina ba, sai ka danna akai. Idan ka danna, za ku ga yayi baki, suna rufe wani abu ne. To idan kai haka, sai ka zo nan gurin, kana dannawa akan wannan idan zai nuna maka password ɗin da ka yi amfani da shi a wannan email ɗin, ga password ɗin da ka yi amfani da shi a nan gurin. So wannan ita ce hanyar da zaka ga kowane password, kowanne daga ciki. Idan ka je ka duba, ka je ka danna a kai, misali haka, shi ma kana zuwa kana dannawa akan wannan idan ka danna, zaka ga password ɗin nan gurin ya buɗe. Daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing yanda zai je gurin mutane da yawa. Idan kuma yau ne farkon zuwan ka shafin nan na, ina roƙon alfarma da kai following ɗina. Nagode.